بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka mana daren Lahadi ne, daren 25 ga watan Rabiul Akhir, ko 20 da huɗu, daren 24 haka da hudun ke yanzu zama hakan da ba kuma takarda ba ne nake amfani da na abin nan. Wato daren 24 ga watan Rabi'ul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, wanda ya daidai da 20 da na shida kenan ga watan goma shekara 2024. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine ƙasar na 964 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani asasa ba dan komai ba sai dan da awarsa ta fadan Allah da nufi. Allah shige mana gaba ya sa kuma kare lafiya. Inda awanta ba makon da ya gabata muna cin Kitabul Fada'il Ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam. A makon da ya gabata mun karkare karatu game da babun da Malam kulla na tarihi da bayani na falaloli na Sayyidina Abubakar As-Siddiq, Allah kara masa yarda. Har mun karanta lokacin rasuwarsa da kuma irin so da yi ta shahada, cewa an ce wasu sun ce Yahuda ne suka sa mai sammu, wasu kuma sun ce a cutar tuberculosis, wato tarin fuka, wanda shi ma daga cikin abubuwan da manzan Allah lissafa cewa mutuwar su mutum ya mutu da wannan ita ma mutuwar shahada ne. Yana da shekara 63 ya rasu, kamar shekarun da manzan Allah a rayuwa shi ma ya rasu kenan. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ji kanshi da rahama. A Abubakar Siddiq, kamar da aka ji cewa falolin shi gaskiya idan aka ce za a zauna a yi muraja, za a yi dirasa akan Abubakar Siddiq, to gaskiya ina tabbatar muku ƙasar 100 da wahala ya ɗauke wannan karatun a dai irin karatun da muke yi. Domin ko da Muhammad ibn Ali Sallabi za ka bi kawai mujalladin da ya rubuta akan Abubakar ya kusa girman wannan a tarihi na Abubakar Siddiq shi kaɗai. To da na so a tafiya ne duk sun da gama magana kan su wannan khulafa'ul arba'a ɗin nan, mu zauna mai wa'azi mai lacca mai zaman kanta ko da awa 2 akan kowane. To amma lokacin yayi mana karanci gaskiya. Eh, lokaci ya mana kunci, sai dai kawai in mun gama to sai mu haɗa su gaba ɗaya sai mai lacca akan su insha Allah ta'ala, a ba da wajen duba mutane sai su karu da wannan insha Allah ta'ala. To Imam Bukhari kasancewa dama a cikin al'umma mutum biyu ne a gaba gaba ba'ada Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Idan ka ce Abubakar sai ka ce mene kuma Umar. Shi ma da haka sai biyo babi na biyu cewa babu manaqib Umar bin Khattab Abi Hafsin al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu. Imam Bukhari ce babi da zai bayani manaqib, jam'i na manqiba, wato darajoji, wasu fofi, wasu ɗabi'u, wasu aikace aka suka tara wa mutum mene daraja. Kun fahimta?
Manaqib shine wasu abubuwa da kai ka tara daraja, wasu sifofi da kai wanda sun sha bamban, wanda kowace ɗaya in aka ɗauke ta, wato duk mai hankali so yana da wannan abu, yana da wannan siffa ɗin. Umar ɗan Khattab Abu Hafsin, ana ce da shi Abu Hafs, wato alkunyarsa kenan, Al-Qurashi, malai ce wato Baƙurashi, kuma Al'adawi, ɗan ƙabilar Bani Adi. Wato in ka koma dangantakarsu ta su Larabawa kenan, kamar da ya gabata na sha ga muku, su Larabawa a sha'anin sun fi dangantuwa zuwa ga wani fitacce a cikin ƙabila, ba kamar yadda mu a Hausawa ko kuma ake abin nan ba. In ka ce ba Sakkwace, ba Katsine, ko ba Zazzage, ba Kano, ko ba haka ba, to galiban dangantuwa zuwa ga mene? Garuruwa ne. Yawwa, to amma su Laraba gaskiya sun fi dangantuwa zuwa ga mene? Kabila. A cikin kabila sai a samu ko da ga kabila babba ta tau, ana samu wani ware wata fice, sai su koma suna dangantuwa zuwa ga wancan da ya fice din a cikin su. Ai mutanen Makka duka Qurayshawa ne, duk kuma duka tsotson sai yana tikewa zuwa ga Annabi Isma'il ne. Amma ciki sai ka an ce wannan Al'adawi, wannan ce mene? Taimiyun, wannan ce da shi mene? Sai a ce da shi Umawi, wancan a ce da shi Hashimi, wancan kuma a ce da shi gashi nan dai Zuhuri. Zaka suna da ƙabilu. To duka kuma ka bi su tiren, duk zaka ji sai ka sun haɗe da manzon Allah a can gaba. Allah samu dace. To al'adar Balarabe yana da son girma gaskiya, ba fa girman kai ba, wato yana son daraja. Da haka yana iya kashe kuɗin shi bajinta, yana iya rasa ransa don yi bajinta. Eh, wannan kuma ɗabi'a ce da musulunci ya tabbatar da ita. Allah samu dace. To kafin mu je, malam Imam Ibn Hajar ya ɗan wasu bayanai game da shi Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda. Da ya ce babu manaqib Umar ibn Khattab, sai ce ai Ibn Nufailin binunin wafa'i musaggar Ibn Abdul Uzza, wato yana faɗin salsalar shi ta gaba ɗaya kenan. Wato Khattab ɗin baban shi sunan shi Nufail, shi kuma Nufail baban shi sunan shi Abdul Uzza. Kaji kafirci ya kai su har Uzza ana mata ana ubbida lahako. Ibn Riyah ɗan Riyah bi kasri arraka ce Riyah ba da tahtaniya wa akhiruhu mumala Ibn Abdullahi, shi kuma ɗan Abdullahi ibn Qurɗin ɗan Qurɗi ibn Razahin bi fatahi, shi kuma ibn Adi bin Ka'ab ɗan Adi ɗan Ka'ab ibn Lu'ay ɗan Lu'ay kenan, ibn Galib ɗan Galib. Sai malai ce yajtami'u ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi Ka'abin, to suna haɗuwa a dangantaka da manzan Allah a wajen kakan shi na nawa? Na shida kenan ko na bakwai, a wajen Ka'ab ibn Lu'ay ibn Galib kenan. Dan kakan shi na farko shine Nufailu, sannan sai Abdul Uzza, sannan sai wane? Abdullahi, sannan sai mene? Sai Abdullahi ko sai Qurtub, sannan sai wannan Adi din, sai Ka'ab kakan shi na shida, nan suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga duk daidai tika tika suna haɗuwa duka kusan sabon tare da manzon Allah a can sama kenan. Malai cewa adadu ma bainahuma min al-aba ila ka mutafawitin bi wahidin, wato adadin tsakaninsu da iyayensu da manzon Allah akwai ɗan tazara na mutum guda ɗaya. Bi khilafi Abubakar, sabanin Abubakar, fa bainan nabi sallallahu alaihi wasallam wa Ka'abin sab'ata aba, tsakanin manzon Allah da Ka'ab shine kakan iyaye guda bakwai kenan, ba kakanni ba a nan, iyaye guda bakwai ma na hadda uba kenan hada. Sai ce wa baina Umar wa baina Ka'abin samaniya, tsakanin shi da Ka'ab kuma guda takwas. Don mu mun ƙetare baban ne sai muka fara sunan Nufail din kenan ko. Wa ummu Umar, mahaifiyar Umar kuma sunanta Hantamatu binta Hashim, sunanta Hantama ibn binta Hashim ibn Mughira ibn ta ammi Abi Jahal, yar baffan Abu Jahal, wan baban Abu Jahal ko kanin baban Abu Jahal shine ya haife ta kenan. Abu Jahal kawu ne in kun fahimta kenan a wajen wane? A wajen Sayyidina Umar dan Khattab. Amma fa aka ce sabo da kaza baya hana ta, Umar bai mai da daɗi ba, ko haka ba? Eh, Umar ba sa wasa akan addinin musulunci. Duk wanda ya taba kana samun lafiya ko zaman lafiya da musulunci, kace zaka taba to ka taɓa kanka da ke ci. Aka ce sai ce wal Harith ibnai Hisham ibn Mughira wa qa inda ibn Manda anna bintu Hisham ukt Abi Jahal. Wasu ka ce kuma a ita din yar Hisham ce, 'Yar uwar Abu Jahal, ba wai 'yar baffan Abu Jahal ba. Malai ce wa tashifun, wannan kuskure ne na ba alai Ibn Abdul Barri wa gairihi. Ibn Abdul Barri wa gairuhu suka, wasu malaman da Abdul Barri suka ce wannan kuskure ne cewa wai 'yar uwar Abu Jahal kenan. Sai malai ce qaulu Abu Hafsin al-Qurashi, da aka ce da shi Abu Hafsin Baquraishi al-Adawi, amma kunyatuhu faja'a fi sirati ibn Hisham, alkunyarsa da ake ce shi Abu Hafsin, to ta zo a cikin sira ta Ibn Hisham, malam mai magazi kenan, Ibn Ishaq, ta zo a cikin sira ta Ibn Ishaq, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kannahu biha, cewa annabi ne ke mai alkunya da Abu Hafsin da kake ji ɗin nan. Wa kanat Hafsatu, kuma Hafsin din wato tarkimi ne na mene? Na Hafsatu, madan an ga ce Abu Hafsatu ko kuma Abu Hafsata kenan ko Abu Hafsata, don Hafsata ya zama munomin sarfi kenan ko. To Abu Hafsata, to kun san a larabci akwai wani salo da ake ce ana shi tarkim. Me tarkim? Eh, rage tsawon suna. Aisha suka ce mene? Aish. Ina fatan fahimta. Fatima suka ce Fati. Ga Imru'ul Qais da baitutuka da Afatimu mahalan ba da hada tadallul, Afatimu yana nufin Afatimatu kenan yana kiranta. Jama'a kun fahimci wannan ko? To Hafsun maza Hafsa da ce Hafsin, zaka ce Abu Hafsin. Kun gane ko? Sai malai ce akbaru auladi, kuma ita ce babbar yar Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara masa yadda. Da haka su Abdullahi, su Salim, su Ubaidullah, duka wayannan wane ne? Duk kannanta ne. Yace wa amma laqabu fa huwa al-Faruq bittifaq, laqabin shi da aka fi sanin shi da shi shine al-Faruq bittifaq. Wannan ittifaqin malamai ne, sun laqabin shi ne al-Faruq. Faƙila kuma malamai suka ce awwalu man laqabahu bihin nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, farkon wanda ya mai laƙabi da wannan sunan aka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Warwahu Abu Ja'far ibn Abi Shayba, Abu Ja'far dan Ibn Abi Shayba ya rawaito wannan fi tarihi, a cikin tarihi da rubuta, min tariq Ibn Abbas an Umar, ta hanyar Ibn Abbas daga Umar din cewa annabi kira da suna Al-Faruq. Warwahu Ibn Sa'ad min hadisi Aishata, Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin littafin a Tabaqat daga hadisi Aisha, wakila aka ce ahlul kitabi, suka ce kuma a ba wai manzon Allah ne faɗa mashi haka ba, a'a, ahlul kitabi ne suka same wannan suna din. Wa akhrajahu Ibn Sa'ad an Zuhri, Ibn Sa'ad ya fitar da wannan magana daga Imam Zuhri. Wakila wasu ma suka ce kai dai Jibrilu, mala'ika Jibril ya sa masa suna Al-Faruq. Rawahul Bagawi, Imam Bagawi rawaito wannan magana din. Akwai sabancin wa ya fara sa mai suna Faruk, sai dai ya zama ittifaqin sunan cikin sahabbai da tabi'ai da tabi'ina hawi sunan shi mene? Al-Faruq. Saboda abin da za mu zo mu cewa Allah ya rabe gaskiya sakamakon musulunta sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda. To wannan shine Umar dan Khattab. A Sayyidina Umar dan Khattab, a bisa nagartacce magana cewa ya musulunta ne bayan hijira da aka yi zuwa Habasha, ko bayan shekara ta nawa? Bayan shekara ta nawa? 6 da aka yi hijira zuwa Habasha. A nan lokacin mutanen suna Habasha, musulmi suna Habasha. A lokacin aka samu a sakamakon musulunta Sayyidina Hamza, in ba ku manta ba, sai na Abubakar Umar ya zo ya ga bari yanke hukunci dai, kamar da Imam Tabarani ya rawaito cewa Umar ya zara takobi ci zai je maganin matsala din gaba ɗaya. Da ƙarshe wani ya gaya mai cewa ina zaka je takobi tsirara, ya ce mashi zan je in kashe Muhammadu ne kawai, a huta kawai, tunda ya raba kan mutane. Ko ba haka ke ce mana mu muna raba kan mutane ba? Da mun saba ji, kazalika ma atal ladina min qablin illa qalu sahirun aw majnun, haka da mu abin. To yana fita shine aka ce da kanwarka Fatimatu da mijinta Sa'idu suna can suna durmusa kai a ƙasa, ma'ana suna sallah. Shi ne sai juya tafi can. Allah ya sa ashe shirya zai je kai. Wato in Allah ya shirya maka alkhairi kawai, shi sa ake so mu ringa sallama wa Allah al'amura fa, mu ringa yi wa mai da al'amari zuwa ga Allah jama'a, wallahi. Kuma mu zama masu tsarkin zuciya, wallahi. Ka tsarkake zuciyarka daga sharrori da nufin mugunta da nufin sharri, ya zama ka sa san alkhairi da rahama a zuciyarka.
Wallahi sai ga Allah na tun kuɗa ka, sai a jiwo wani abu sai ya zama maka alkhairi. Dama annabi ya ɗera addu'a cewa Allah ka ɗaukaka addini da ko dai Umar ɗan Khattab ko kuma Amr ibn Hisham, shine Abu Jahal. Kai hatta kai annabi ya koma yana addu'a zuwa ga Umar. To amma shi Abu Jahal faɗan shi da manzon Allah fa ba faɗa ne na irin Abu Umar da manzon Allah ba. Shi Abu Jahal faɗan shi na menene? Hasada ce. Domin akwai inda aka yana cewa ya za a yi da mu da Banu Hashim muna rigirgen samun daraja, in sun ciyar mu ciyar, in sun gina masallaci mu gina, misali ke baku, in sun yi kaza mu, in sun yi kaza mu yi kan kan kan. Kawai yanzu wani matashi a ciki sai ya fito ce shi annabi ne. To mu ta ina za mu sai mu ce akwai annabi a cikin mu kenan? Ce la ba mu yadda ba. Yace ma'anar wannan magana suna da ƙwaƙwalwa fa. Yace ma'anar wannan magana fa da mu Banu Makhzum da waye kowa sai ya koma yana bin wannan mutum fa kenan fa. Cewa ba za ta taɓa ba. In kuma za a yi ko sai a yi ko yaro ga mu manya manya. Eh, su Abu Jahal kenan. Amma shi Umar gadan-gadan da yake yi yana yi ne a matsayin cewa an raba kan Maka. Da Maka kansa haɗe, in an zo da ta sun yi mitin suka yanke hukunci kowa ya bi, ana ta lallaba abubuwa haka. To sai manzon Allah ya zo da wani magana cewa kuma ya ce kowa bai iya ba, wasu suka yi da wasu ba su yadda ba, sai gida ya rabu gida biyu. To shi Umar abin da yake ganin an jawo masa matsala, da duk Laraba suna girmama su, ana jin shakkarsa, ana kaza, su ne mutanen Allah. Yanzu wannan ya zo ya raba kan jama'a. Sannan kuma gashi ya ce iyayen musu wai wawaye ne, dan ya ce safihu abna a halamana masan ya kakkawo. Ya ce to shi abin da yake faɗa kenan. Da haka shi yana dukan mutane ne akan su bar bin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba wai dan shi hasada ba, saboda yana ganin ita ce maslahar Makka da mutanen Makka. Ku gane bambancin aniyarsu daban-daban. Shi sa addu'a manzo Allah sai ta faɗa kanwa, ta faɗa kan Sayyidina Umar. Ya zaro takobi ne, abin da ya faru ba ku manta ba. Sayyidina Umar Hamza ya fita farauta, ya dawo, Abu Jahl tar manzon Allah a hanya, ya ringa gaggaya mai magana, ya zazzagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata baiwa tana gefe ta ga kara, ta ga abin da ya faru. Hamza ya dawo sai ta ce mashi, kai na amfanin karfinka, kana ta wani abin da gashi na dan dan uwanka ba kai kare shi ba. Abu Jahal ne ta sashi zazzage shi, mai kaza kaza, ya mai kaca kaca, kuna nan ku daina cewa kuna da ƙarfi, irin zigan nan ta mutane, ko ba haka ba? Kawai nan da ya ce haka Abu Jahal ya ce, ta ce ƙwarai ko je ka bincika. Sai ce ba magana bincike, sai tafi inda Abu Jahal yake, yana nan dandali. Ba Allah ce fale da unadiya ba, sanada uzzabaniya, kun san nadiya ai ko? Dandali suna da wannan, kowa da inda yake zama ya tara jama'a, ƴan mata na rawa, su kuma suna shan giya. Sai dan Hamza yana zuwa sai sa kan baka, dama daga farauta yake, sai rabka Abu Jahal. Abu Jahal tuntsira, aka ta zo a kare, ya ce a suka ce ku bari, ya ce ai do in yayi wannan ma bai laifi ba, na ci mutuncin dan uwansa, dan ya rama ba wani laifi ba. Shine Abu Jahal ce to wai in dai dan haka ne ake zagi mutum ko a buga, kai ni ma musulmin ne a buga, ko ba haka ba? Ni ma na musuluntan a buga, ina masu duka? To fa aka ce da Hamza ya wani magana gaba ɗaya sai ransa ya ɓaci. Har Utuba na cewa Abu Jahal to ka ja mana mutumin nan da dai dan dan uwan shi ne amma bai bi shi ba, yanzu gashi ka zo ka sa ya bi shi, kuma ka san waye Hamza. Ina ba ta fahimta. To ba fa musunta ba a lokacin fa, hamiya ce, tsabar kabilanci ne kawai malam. Shine sai juya mata wajen manzon Allah, ya je me kake kira? Annabi ya ga mai kaza kaza, ce to ya musulunta. Labari kara da magana cewa Hamza ya musulunta, musulmi sun ji daɗin abin, kafarai kuma ransu ya ɓaci. To ana wannan karan ne fa sai Umar ya ga to Maka ta ƙara rabuwa fa kenan, tunda har manya sun kai suna bugawa. Kun ji abin? Shine sai ya ce to bari je ya ɗauki matakin gamawa da matsala kawai. Tun daga gida aka ce ya daɗe na nazarin wani mata, sai zara takobi ya aje kwaban a gida, ya tau ziram ziram takobi. Wani mutum gan shi ce kai ina za ka ce zan je sare Muhammadu ne. Ce kin ka sare shi ƴan uwan shi ba su ƙyale ba. Ya ce eh ana san dama idan na sare shi ni ma sai in kai wuya na su ma su sare, da ni da shi a rasa mu, Maka ta zauna lafiya. Ina fatan fahimta. Eh, a rasa mu Maka ta zauna lafiya. Sai ya ce a to kafin kai wannan mana ka je ka fara gyara gidanku mana.
Ga ga kanwarka can, ga dan dan uwanka can, Zaidu bin Fail ko Sa'id bin Zaid, kai gashi ya Zaid, Sa'id bin Zaid bin Fail, shi ma dan danginsa ne, ka je ka gyara mana. Ce wasu ma sun musunta shi kuma. To shine inda Allah ya kada shi. Da ya sake ya je ya tunkari manzon Allah da kisa, da watakila ba zai dawo ba, da ya mutu a kafiri, ko ba haka ba? Da ya zauna bai faɗan ba, watakila duk da annabi Allah sai tun kuɗo shi. Sai ya sa'a yana zuwa kuma Khabbab ibn Arati ya zo da mene? Ya zo da sautu daha, ana karatu a cikin gida. Yana zuwa sai ka saka sai ji ana karatu, amma dai bai riƙe sosai ba. Da ya kwankwasa ƙofa, waye? Aka ce Umar ne. Umar kuma eh, shikenan Khabbab dan Arati shi da yake bako ba dan gida ba, sai samu waje ɓoye. Ina fatan fahimta. Shi kuma sai na han Fatima ta buɗe din, ya ce me naji kuna? Ta ce fira kawai muke. Ta ce a, ya ce na ji abin da kuke, na ji an ce kuma kun zama 'yan sabon addini, ko kun zama 'yan sabon addini. Wallahi ko nan da nan sai ya fara ce, suka ce to in gaskiya ba addinin ka take ba ko sai mene kuma sai mu jira ka sai ka ba mu izini mu bi gaskiya? Ya ce to da gaske kun bi kenan. Ya fara dukan sarkin nasa fada, dan uwan shi ne kuma ya fara duka. Shikenan ana fara duka, ana duka, shine matar ta ga dukan yawo mijinta yawa, ta zo za ta ƙwace, sai man gare ta aka ya fasa mata baki, ta gaggaya mai maganganu, shine kuma jikin sai ya sanyi. Ya ce to a bashi littafin da ake karatu, ya ji karatu ake, a bashi. Ta ce a sai ya je ya wanka, ba ta ba kafiri ba. Ta tambayi mijin bashi, ya ce bashi, amma ya wankan. Ya je ya wankan, ya zo ya karanta, yana karanta ya nazari nazari, dama ya iya rubutu da karatu. Sai ga kai, wannan ya gaskiya ce, mu dama can da muke faɗan babu mu ji karatun ba. Ka ji fa, akwai wanda ke faɗa da mu bai ma san me muke karanta, me muke cewa ba fa, ko ba haka bane ba? Wallahi akwai na can da an ce salfiya ce kai wannan ƴan na iya din, har yau shi bai ji abin da aka iya ko ba iya din ba, amma zai ce da mu ƴan na iya, ko ba haka ba? Ko ce wannan da ba sa girma manya kaza, shi har yau bai ji karatu ko da na minti 30 ba. Amma da Umar ya karanta ya ga karatun, sai ya ce a to annuwa mai inda manzon Allah yake. Ya aka ne? Sai ce ai wannan gaskiya ce, dole mu kare ta kuma. Kaji mazaje kenan. Shine sai Khabbab yana can lungu sai lallabo ya fito. Shi malamin su Fatima kenan ko, ya lallabo ya fito, yana zuwa kuma shi kenan. A'a, Khabbab dama kana gida? Ce ina nan, wa zai tsaya karo da kai Umar? Ina da je na ɓoye kawai abina ina fada. Ce ah, ya ce to ai wannan ba abin koya bane, abin a faɗa ne. Sai ce a'a, ai dama annabi na addu'a ko kai ko Amr bin Hisham, kuma mun fatan dama abin zai faɗa kanka, kuma har annabi ya kuma yana addu'a kanka cewa Allah ɗaukaka addini da kai. Ya ce annabi ya faɗa ka? Ya ce eh. Sai abin ya ƙara mai ƙarfi. Ya ce mu je. Madadin ya mai da takobin gida, amma tara na a hannun shi ne. Ya kama hanya, ana zuwa gidan Hamza, aka buɗe gidan manzon Allah, can gidan Arkam Ibrahim Arkam aka wasa. Shine suka gan shi da takobi masu leƙowa, don a lokacin an kwasa ƙofar gidan sai an leƙa an aminci tukuna. Aka buɗe aka gan shi, aka ce ai har Umar ne da takobi, kuma takobin tsirara. Shine sabai hankalin sai tashi. Hamza ya ce a'a, ba tashin hankali, in ya zo da alheri ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan ya zo da sharri dama ya damu mutane da cin zali a gari, sai mu murƙushe shi mu kashe banza a nan wajen ba wanda ya sani. Shine Hamza ya je cakumo shi, jawo shi. Shi bai sa abu da shi ba, amma manzo Allah ya sani. Yana zuwa sai ya aje ga manzo Allah, annabi ya shaƙe shi, annabi ce a saka shi, saka shi, ya sake shi. Shine sai ya ce to naji gaji naji karatu da kaza da kaza, manzo Allah me kake kira? Annabi ga me ce a'a, to yanzu wannan abin shi dama shine muke faɗa da shi. Ina fatan fahimta. Shine sai ya ce to shi din yanzu ya musulunta. Ya ake musa aka mai aka lakana mai kalmar shahada. Masaban da ke lungu-lungu a ɗaki malam, lokacin mutum 30 ko da 8 ne a lokacin, kusan shine na 40 dai wanda ke gidan suka musunta. Ha ba sai kabbara ta barke, kabbara kabbara, kamar da Ibn Sa'ad ya rubuta haka Imamu Dabar ya rubuto shi ma da Imamu Dabarani haka suka aka zuwa sallah sai aka ce za a ɓoye. Annabi Umar ya ce a'a, dan me zan ɓoye addinin muna gaskiya? A jahiliya ban ɓoye gaskiya sai a musulunci ce a waje a fili za a tafi. A ranar ne aka fara fitowa sahu biyu na musulmi, sahu ɗaya Umar na gaba, sahu na biyu Umar Hamza na ciki. Duk wanda ya lokacin kafare in ya ga ga Umar ga Hamza La ilaha illallah, ka amma mai mutuwa. Bala'i ya faru. Kai dai baka je ka tunkare su ba, don uwarka za ta haifi wani ji bahaushe. Ba za ka zage su ba don ba za su zagu ba. To kai shi Umar ma da ya tashi musuluncin, da ya tashi radda ya musulunta ma fa da ya tafi ba, sai da ya je ya samu cewa wai waye fi gulma duk garin nan, a ga wanda fi kowa gulma. Aka nuna mai gidan wani, sai ce kai eh, je kwankwasa gidan, assalamu alaikum. Ya ce wani ka sani? Ce Umar mana ha marhaba. Ya ce da ba marhaba na zo ba, ina so in baka labari, an ce kai fa kowa iya gulma, ni Umar na musulunta. A lokacin da mutane ke su musulunta su ɓoye musuluncinsu ba, amma shi zuwa ke na tallan musuluncin ba, ce ni Umar na musulunci. Ya ce ka musulunta, ya buga ƙofa ya rufe, shi ma kafiri ne. Ha, Umar ya tafi wajen tsohon gidansu, elderless abin nan fasan a cikin kabilar, shine Walidu ibn Mugira. A Mugira, ina fatan fahimta, ya je Mugira, e kara labarin Umar ya musulunta, awa fa'alta, ka musulunta? Ce qabba Allah, shi mai rufe ƙofa. Ya wuce wajen kawun shi, wa kenan? Abu Jahal. Ce kai Abu Jahal, eh, Umar ya musulunta. Bakari mishi ce ai ba shawara, na musulunta, akwai bi shi ma Allah wadai da shi ya fita. Hajjafan da ake mazajen mala. To fa da aka haka ne sai ce kai, ai duk wannan ma bai isa ba, bari sai an taru da la'asar a filin Ka'aba sannan zai zo. Ya zo la'asar, ya zo jama'a, ya shela, jama'a kuna ji? Eh, ni ne Umar dan Khattab, na musulunta, na bi Muhammad, akwai mai magana? Sarƙa shi a nan ne suka ce to wannan wulakancin yayi yawa, ka bi mu gida gida ka ga mana, eh, ka zo kuma har inda ake ka zubar da mutuncin mu kuma ya duka. Aka ce wuni ba aka ana da mu da Umar, su buga ya buga, su buga a mangara ya kada a kada shi. Da ƙyar aka samu wasu ka zo danginsa aka raba wannan faɗa ɗin. Goma ya sake yi. To sa annabi da can duk shekarun da aka yi fa ƙwai ake wa'azi, amma tun da ya musulunta ƙara ke zuwa ta mutane ce ku zo na in ga muku abin da musulunci ke faɗa. Wani e la ilaha illallah ma'anar ta kaza kaza, Muhammad rasulullah shine ma'anar kaza kaza, al akhlaq kaza dai faɗa. Haba, dama mutane fa duk ba su je ba saboda ba dama a faɗa. Yanzu da Umar ya zo yana fantsamawa ana ji, nan take kawai sai mene? Sai ga mutane suna ta tuntuɓa suna shiga musulunci. A wannan kwanakin da ya musuluntar da na fara musulunci, adadin masu musulunta sun ninninka shekaru 6 da aka a farkon da a musulunci din. Ina fatan fahimta. Shi sa ku lura, duk wata murya ta gaskiya su ake a danne ta. Wannan strategy ne na kafirai da arna tuntuni da marasa son gaskiya. Duk sanda aka ce ga wata murya ta gaskiya, to abin da ake so kullum shine a daƙile wannan murya ta gaskiya din. Kun fahimta? In ma a hana gaba ɗaya ɗaya kenan, ko kuma a shawwaha al'amarin, a folitin ɗin ma'an maganas, a ringa ƙirƙiro mata shubha ana makalawa. Shi ne abin da ke cewa la wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran wal fihi la'allakum taglibuna. Sha kakkuji ku ta ihu ne ku haina don ko kwa samu nasara a kansu. Haka suke cewa la illam tamtahi ya Ludu, ya Nuhu kai ko la takunanna a Lutu ne ko so la illam tantahi ya Lutu la takunanna minal marjumina. In baka daina wa'azin ba za maka kaza. Haka Fir'auna ya ga Annabi Musa shi ma, in baka bari ba la aj'alannaka minal masjunina. Haka dai sunna take, kuma har yau haka ake, amma kuma ba a iya danna gaskiya. Da haka haka sukan kwadi mutane baka aji, amma da Umar ya fara fantsamawa ana ji, sai gashi ana ta musulunta, ana ta tsada da musulunci. Shine za ku tuna a tarihin har labarai kai mutanen ƙasar Habasha, su Usman bin Affan, su Abdullah ibn Suhail bin Amrin, irin su Usman ibn Maz'un da sauran suka yi hijira a wancan lokacin, cewa ai maka ta musulunta ma. Dalilin dawo su kenan na farko. Da kun fahimci abu? Kamar za mu zo mu karanta, sai na Abdullah Abbas ke cewa tun da Umar ya musulunta muka zama masu izza a cikin addini. Wannan kaɗan daga cikin sira ta sai na Umar ɗan Khattab kenan, wanda zo mu ji wasu abubuwa ne a nan kawai, a ɗan hadisai da ya tabbata a wajen Imam Bukhari.
Wanda ƙarshe sai mu zauna ba da somari ko kuma ɗan haskakawa mutane game da waye Sayyidina Umar ɗan Khattab da kuma ƙimarsa. Dan zindiƙai suna nan suna kunno kansu cewa sai sun wulaƙanta waɗannan mutanen. Jama'a, kun fahimci abin ko? Sai sun ɓata su a idan mutane, ce 'yan tauri ne, 'yan wane ne, 'yan san mulki ne, 'yan sama duk zaka zo ka je. Wallahi idan waɗannan mutanen mulki suke so, ba su ba annabi ba. Dama suna da mulki ai. Domin shi Umar dan Khattab shine shugaban Adawiyawa, Banu Adi gaba da Umar dan Khattab shine shugaban su, sai abin da ya ce ake yi. To dai da wajen manzo Allah kuma fa ya zama bi. Kuma ci abin waye da wannan abin in ba Allah zai ba? Kuma ci abin kana kai ake saurare, ka dawo sahun yan bi masu bi. A sai dai da wani dalili gaskiya, ba wani mai hankali zai da wannan magana din. Allah dai ya samu dace. To wannan shine Umar dan Khattab a taƙaice. Imam Bukhari kace qala haddathana Hajjaj bin Minhal qala haddathana Abdul Aziz bin Majishun qala haddathana Muhammad bin Munkadir an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: رأيتني دخلت الجنة فإذا أنا برميصاء امرأة أبي طلحة وسمعت خشفة فقلت: من هذا؟ فقال: هذا بلال. ورأيت قصرا بفنائه جارية فقلت: لمن هذا؟ فقال: لعمر. فأردت أن أدخله فأنظر إليه فذكرت غيرتك. فقال عمر: بأبي وأمي يا رسول الله، أعليك أغار؟ Wannan hadisi malam ce Hajjaj bin Minhal ya ba mu shi. Qala haddathana Abdul Aziz bin Majishun, Ibn Majish ya ba mu hadisin. Qala haddathana Muhammad bin Munkadir, Muhammad dan Munkadir ba da hadisin, an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma, daga Jabir dan Abdullah, Allah kara masa yadda, qala ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: ra'aituni dakhaltul jannata, na ganna a mafarki na shiga aljanna. Kun san mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Fa idza ana bi Rumaisa imrati Abi Talha, a aljanna sai na ga mun cibir da wata mata mai suna Rumaisa'u, wato matar Abu Talha. Rumaisa'u da kake ji, Rumaisa bisadin, kuma akan ce Rumaisa, amma dai shi mafi shara shine Rumaisa. Mata ce cikin matan Madina, wata maza, wato mace mai kamar maza, matar Abu Talha. Tarihin tana da yawa. Wa sami'tu khashafatan, a cikin aljanna sai na ji ƙarar tafiya, shine khashafa. Fa qultu, sai na ce, asalin khashafa shine haraka ko. Fa qultu, na ce: man hadha? Waye wani ke jin ƙarar tafiyarsa? Fa qala, sai mala'ika ce da ni: hadha Bilal, ai wannan Bilal ne ibn Abi Rabah. Wa ra'aytu qasran bi fina'ihi jariya, a dai cikin aljanna sai na ga wani bene, shine qasran, na ga wani bene, bi fina'ihi jariyatun, a farfajiyar benen akwai wata budurwa haka. Fa qultu, sai na ce: liman hadha? Ba wai wace ce wacan bai ce, sai ce wannan benen nawa ne ne? Fa qala, sai malaka ce da li Umar, na Umar dan Khattab ne. Faratu an adkhulahu fa anzura ilaihi, annabi ce sai na so in shiga wannan gidan in ga yaya gidan aljanna, ya gidan Umar yake a cikin aljanna, wannan benen nashi. Fa zakartu ghairataka, ya ce Umar sai na tana kishinka kan zuwan baka labarin ce na shiga, dan in ya shiga zai ga matan Umar a ciki, ko ba haka ba? To kada Umar ji kuma yaya dai aka je aka fara gano mai matan shi kenan. Kuna ba ta fahimta. Fa qala Umar, Umar sai ya kuka, kamar za mu zo a tura, sai ya kuka, sai ya ce: bi abi wa ummi ya Rasulallah, ya manzo Allah, na baka fansar uwata, na baka fansar ubana, a alaika a garu? Ya ce manzan Allah, yanzu wata mata ce zan kishinta a kanka ya Rasulullahi? Ai ba wata yadda a ce wai zan kishi, ai manzan Allah da ka shiga kenan. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Yanzu wannan mala ya kawo shi nuna mana mene manqiba ta Sayyidina Umar dan Khattabi da manzan Allah ba labari. Ai yanzu ba wai ka ce shi yayi ridda ba ko ka zage shi, annabi da nassin hadisi da isnadi tiryan tiryan kamar rana, annabi ya ce Umar a aljanna yana da wani special guest house, wani bene ne na musamman na Sayyidina Umar ne, har ma ya gani, har ma ya so shiga, amma ya fasa shiga saboda kishin Sayyidina Umar. Na.
Ina fatan fahimta. To duk wata tarka-tarka ta banza da zaka zo ka kawo, baka da wata magana za ta soke mana wannan hadisi kar kamar rana. Allah sa ku, ina fata kun fahimta. Wannan babu shakka daraja ta sai na Umar. Sannan kuma ƙashin daraja sai na Umar, mun ji hadisin akwai falalar Rumaisa, wanda yana cewa ashe tsakanin mu maza da mata duk wanda ya abin kirki to Allah zai ba masa. Namiji bai fi mace ba, mace ba ta fi namiji ba a wajen biyayya ga Allah. Inda ake bambanci wajen halitta ne kawai, amma wajen samun kusanci da Allah da biyayya ga Allah, kada namiji wata mace kuri, ita ma kar ta mai kuri kawai. Shine wanda ya ba Allah shine mene, shine na Allah din. Faman ya amal mithqala dharratin, mace da namiji kenan, wa man ya amal mithqala dharratin sharran yara. Haka cikin wasu nahali Allah ya faɗa ko cewa subhanallah, wanda ya yi imani da Allah ne min zakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ko ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'maluna. Wanda yake aikin kirki namiji ko mace duk abu ɗaya ne. Da haka mata su daina jin ash-shu'ur bin naqas, cewa su ba rawar da za su taka a cikin addinin musulunci. Akwai rawa da su taka mala, akwai rawa da su taka. Daga cikin babbar rawarsu shine kula da tarbiyyar gida. Dan aikin gida ba ƙaramin aiki ba ne, shi ma aikin Allah ne. Shi sa annabi ke cewa tashi ki je ki ɗauko albasa, je ki ki juya ruwan wankan yara, ana rubuta mace ladan umara ne a gidanta. Ina fatan fahimci wannan abin. Tarbiyya an ba su assignment, an ba su homework, an ba su hadda, zaunar da sosai, shi ma duk aikin Allah ne. A lokacin da wancan yana ce yana fama hadisi kuwa tafi jihadi, ke ma kina naki a nan gida. Da haka musulunci ba addinin da mace adalci irin addinin musulunci. Na taɓa ganin wata baturiya take cewa ita abin da ya kai ta ga musulunci, da ta buɗe Qur'ani wannan aya akwai ta cikin suratul Ali Imran, akwai ta suratul mene, cikin suratul Nahl. Ina fatan fahimta, wanda Allah ke cewa duk wanda ya abin kirki namiji ne ko na mace, Allah zai mai sakayya ta alkhairi. Ta gane to ashe Allah ya adalci tsakanin maza da mata. Ta duba abin ke suratul Nisa'i, lirijal nasibun mimma kasabu walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Allah ce mene, was'alullaha min fadlihi. Amma da an ce musu musulunci di ya tattana mata, ya sa kafa ya tattake. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan hadisai ne annabi ke cewa Rumaisa annabi ya ganta a cikin gidan aljanna. Kuma wannan daraja ce kuma ga sayyidina Bilal shi ma gashi nan an ji tafiyarsa a gidan aljanna. Allah sa mu dace. Sannan wannan yana ƙara mana kuma me kenan, ghaira ta Sayyidina Umar. Me ghaira? Kishi. Kan mutum na nuna kishi akan addininsa, yana nuna kishi akan iyalansa, yana nuna kishi akan ƴaƴansa, yana kishi akan dukiyarsa da sauran abubuwan da suka shafe shi. Wannan abu ne da musulunci ya da shi gaskiya. Ba ka zauna baka da damuwa, baka da kishin komai ba, wai kai ka waye, musamman dangi yan boko. Ma na gubuci ana magana ka zaro min ido, ka san zan zo kanku ko? Ina fatan fahimta. Ana magana sai ya gashi ya zaro ido, wato ya san za a biyo kansu kenan. Dangi yan boko za ka suna da wannan matsalolin, babu kishi. Wato ha aljanna abin kishi abin yabo, domin annabi da ya faɗa mai haka bai ce Umar baka kyauta ba, ai bai kamata ka kishi a lahira ba ko kaza da kaza da kaza. Ina fata kun fahimci wannan abin. A'a, kishi abu ne mai kyau. Har annabi yana cewa duk mutumin bai da kishi ma ba shi tare da mu. Ina fatan fahimta. Mutumin da yake mene deuce, ka san deuce shi ne bai damu da iyalan shi da matan da 'yan shi ba. Ya gan suna tafawa da wani abu ba abin da jami'in shi da wanda waye wannan ce abokina ne a wajen aiki, ha well done, well done. Ba ai haka ake yi ba wanda suka waye, ko ba haka ba ne ba? Ka je rayuwar bature ka gani, malam malam na'am. Wallahi sai bature ta je shopping a kasuwa, in ta je ta dawo ta ciniki haka, in wani ganta ta ke ce ka you are very beautiful, ta ce well done, sai ga tana kada kai, well done, sai ta bashi hannu mene, sai a yi shaking. Yaushe za ka ziyarce ni a gida? Sai ce a rana kaza kaza. Sai ta gawa mijin kuma na yi wani baƙo, na yi aboki a shopping center ko kuma shopping complex a waje kaza, har ma ya ce zai kawo mana ziyara. Sai je su abubuwa kuma a kawo ziyara kuma. Kai bature, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai kai kai, ko ba haka ake ba ne?
Ba kuna kallon fim ɗinsu ba? Wai ba kwai analysis na mummunan halayensu, wani ɗabi'arsu ne? Ko sai kallon naushi da faɗa kawai da harbi da bindiga? Ina fatan fahimta. Wani mutum ya anta abin wai kuma sai a kawo ana ta murna, kuma in an kawo shayi an sha, kuma sai kuma ɗan kawo mata goshi tsuri tsuri ɗan tsoro haka, a ɗan raka shi a bakin mota. Wannan dai naman alade suke ci, shi sa ai sai ka cire kan kawai, ya miƙo hannu a datse shi a cire shi. Ina fatan fahimta. Mu musulunci annabi ya ce ba shi ba mutumin da bai da kishi, abuse kenan. Ina fatan fahimci wannan abin. In ba na manta kawai zai zama cewa annabi ma ba zai shiga aljanna mutumin da yake diyos. Haka ne ko? Mutumin da bai da kishin iyalin shi bai shiga aljanna ba. Matarka tana zuwa wajen aiki sai kaga akwai tuhuma, sai ka dakatar da aikin. To tana zuwa wajen aiki sai ga chatting kuma cikin dare da wani ƙato, sai ta yi ma ƙasa ce wai ogansu ne. Ina fatan banda ko kuma sakataren wajen aiki ne, wani abu ne, wallahi akwai assignment da bata gama ba ne, kaza da kaza. Ina za ki? Zan ji. Sai kuma ka ya ɗauke ta. Kai, gaskiya muna buƙatar society na musulmi fa. We are facing challenges, a lot of challenges, malam. Amma ba mu da shugaban da su tsara mana za mu fita daga cikin wannan challenge din. Allah ji kan malam Albani da rahama. The single person da aka sani a wannan lokacin kenan da yake faɗa kuma ya ɗauki mataki akan abu. Ya faɗa ya ɗauki mataki a kai. Shi yasa suka bi dare, suka bi suka buge. Kuma Allah kyauta, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u kulla shay'in. Allah dai ya sa mu dace. Allah mana ba matsaloli, amma irin halin da ake ciki akwai matsaloli na rashin taɓarɓare tarbiyya da ɗaukan 'ya'yan wasu gida ana kawo wasu gidaje. To Allah dai kyauta. Allah ka tsare man zuri'a mu. Allah kakkai fushi da mu. Ya Allah ka karɓa mu kuma da dana san duniya da kiyama. Amma lalle lalle ana buƙatar musulmi ya zo yana da kishi. Kar ku damu da abin za a ce wai kai kaɗai ne, ku kaɗai ne kuka san kimar mata, wane ne kaza kaza, ku kaɗai ne kaza. Kun cika tsaurin ra'ayi. Kuna ji? Kun cika tsaurin ra'ayi. A samu wasu kalmomin turanci masu harzikawa a sa maku. Kamar me kenan? Fanatics. You are fanatics. You are mene kuma? Eh? Extremist. Kamar mene kuma? Eh? Fundamentalist. In ma aka so a raina ka ce maka terrorist. Duk wani kalmomi ne ko kuma uncivilized. Duk kalmomi ne ake mene ake faɗa na arzika ka, sai ka stepping down daga tarbiyyar da kake a kanta. Kar ku damu da wannan. Za ka yi matarka wajen aiki, tura ta a mota ka je shu ka aje ta ko ka ta mashin. Lokacin nan kana zarafi ka zo ka ɗauko kayanka. Ita kuma a gaya mata tarbiyyar musulunci. In mata kama sai ta yi aikin kenan fa. Ta tafi da ɗaura fuskar ta malam, ta tafi da niƙabinta, duk wani shegin da ya mata magana kawai ga babu rahama. Ta ɗauki ƙa'idar da Allah ya sa, wala abin da Allah ke cewa wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati wa aqimna salata wa atina zakata. Ba wannan ayar ba. Yawwa, Allah ke cewa mene farkon ayar ma? Ina taqaituna fala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Yace ku ringa kar ku sassauta murya, amma tsakaninki da Allah kin je aiki, murya da baki wa mijinki kin je kina oganki, ko ba haka ba? Kina magana da oka kina rausayawa. Ki ji tsoron Allah. Kina magana kina rausaya, kina mai farfari da idanu. Kun fahimta? Wannan matsala ne. A ta koya in aikin ya kama sai an yi fa. Ina cewa in ya kama sai an yi, saboda akwai wadda aikin kan kama ta sai ta yi din, saboda halin da ake ciki. To amma sai a kiyaye dokokin Allah a cikin lamarin. Allah dai kyauta.
مالك قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال بينا نحن عند رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إذ قال بينا أنا نائم رأيتني في الجنة فإذا امرأة تتوضأ إلى جانب قصر فقلت لمن هذا القصر؟ قالوا لعمر، فذكرت غيرته فوليت مدبرا، فبكى عمر وقال أعليك أغار يا رسول الله؟ مالك حدثنا سعيد ابن أبي مريم، سعيد ابن أبي مريم بام حديثي قال أخبرنا الليث، ليث بام حديثي قال حدثني عقيل، عقيل بام حديثي عن ابن شهاب، ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن مسيب، سعيد بن مسيب بام حديثي أن أبا هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة الله قال مسيد دايتي بينا نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، kwatsam muna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, iz qala, sai manzon Allah ba mu cewa baina ana na'imun, annabi ce shi ma yana bacci, ra'aituni fil janna, annabi ce sai ya gan shi a cikin aljanna, fa idza imra'atun tatawadda'u ila jami qasrin, sai ga wata mata tana wanke jikinta a jikin wani bene. An fahimta ko? A cikin ɓangaren wani bene. Wasu ka ce ba arla ba, amma sai dai a ce wanke jiki, wanda wani shi abin da yake wannan wanke jikin ƙara mata kyau da haske. Kun san mata aljanna ai ko? Ba wata mummuna aljanna ko? Ba kuma ba irin mu baƙaƙe. Aljanna duk tartar mutane suke jama'a. Kun fahimta? Ita mata aljanna mun karanta da ku a kitabul abin nan Badawul Khalqi cewa ita mata aljanna jikinta ma transparent ne, yanda ka san gilashi haka take. Yawwa, mata aljanna ba yanda ka san gilashi haka, in ka daga bargonta aka ce yana yau kana kallo zir zir yana bargon, sai ka kaman ka taba zai kare ko kuma ga dangwalo, sai ka ba haka ba ne. Akwai kuma fata a jikin da haka, akwai abin da sanin jikin da taushi da kai. Dan kwalin annabi ya ce da za ta dan wulƙito da dan kwalinta duniyar nan duk sai ya cika duniya da haske na mata aljanna. To kaga in mata su ne matsalarka a duniya, to kakka yadda su maka asara ka rasa ta lahira, ko ba haka ba? Yawwa, ka jira ko hura ini suna nan. Hadisin yana nan, annabi ke cewa ko kasuwa, kun sa akwai cin kasuwa aljanna, duk mun shi a cikin kitabul babal khalqi, ko ba haka ba? Annabi ce idan suka je cin kasuwa aljanna, mazan suka je cin kasuwa, kar ka ɗauka sai ka tafi da dala da naira da abin nan, ustazu, ba matsalar talauci a can, ba matsalar an yi wata ƙare ba albashi ba, ko an tafi yajin aiki, ko dokta ba magana yajin aiki, ko duka a can komai lafiya ne ragadan. Wallahi suka je aka dawo, suna zuwa sai su da matansu sun ninninka yadda da suke a kyau. Sai ce kai, mu daga zuwa kasuwa mu da muga kun canza, kun yi wani kyau, kun yi kaza da kaza da kaza. Sai ce wallahi kuma haka muga kun canza kaman ba ku ba. Duk da aka je kasuwa ka da haka ake wannan canjin. Ustaz ya bulle da dariya. Da haka ake zuwa ana zuwa a dawo da wannan canji mala. Ka ai aljanna akwai lagwada, wanda bai shiga ba yayi asara. Eh, wanda bai shiga ba yayi asara. Kai ko lattin shiga kai akwai matsala. Ka sa akwai ƴan latti aljanna ko? Akwai ƴan latti ko? Eh, latti koma sai sun zo sai an daɗe a waje ana hisabi tukuna. Sannan wasu daɗe, sannan daga cikin late comers akwai masu kuɗi. Ka ce kash. Eh, suna ga cikin late comers. Saboda sai tabbata sai talakawa sun shiga shekara 500 sannan zuwa ta shigo. Ina fatan fahimta, sai sun gama morewa to sannan su kuma su biyo su ma. To in an zo ne ba mu san gwargwadon kuma kun san aljanna mataki mataki ce. To wani mataki mutum zai faɗi ne kuma nan a ƙarshe. Me wancan da ya zauna hisabi ya tsaye da shi ana ta mai hisabi ana hisabi ya daɗe, me wani ya zo kuma ya samu wani gidan, don kusan ba mataki ba ne aljanna. Kamar yadda gidajen mu suke a nan duniya, wannan gidan shi kwata ne, wannan ma rabin kwata, har rabin kwata ana gidan shi a Najeriya fa. Ko? Kai, ɗaki ne ko? Ko gida? To wani kuma floti ne guda ɗaya, wani rabi, wani kuma floti ma sai an haɗa da yawa, sai an sa tape za a ƙirga girman gidan nashi. To haka aljanna take malam. Da haka alƙuli imalu, kawai ku aiki ku dage malam.
Allah samu dace. Eh, da haka malam a dage dai a nemi aljanna gadan gadan. To wannan mata annabi ya ce sai ganta tana alwala a janibin wani ƙasar haka, wani bene kenan. Wa qultu, sai nace, liman hadha alqas? Nace wannan benen nawa ne ne? Qalu li Umar, sai mala'ikun da ke riga suka ce ai Umar ne, gidan Umar ne. Fa zakartu ghayratahu, to sai na tuna kishin Sayyidina Umar. Fa wallaitu mudbiran, sai na juya a guje na ba da baya, ban shiga gidan nashi ba. Fa baka Umar, sai na Umar fashe da kuka. Wa qala, kuma yake cewa a alaika agaru ya Rasulullah, manzo Allah darasa wanda kishi zan kishi akan sai kai ya Rasulullah. Ai kaga manzo Allah gidanka ba ma wata shakka da kai, ko ba haka ba? Ko da matarka ka gan shi sun ware zaka ce masha Allah. Me magana masha Allah? Ka san wa'azi ne da gaskiya, balantana hasha Rasulullah an ya fa'ala zalika. Ina fatan fahimci wannan abun. Mu tsakaninmu da manzo Allah ba wata tuhuma, babu wani zargi akai. Eh, ba kamar yan Shi'a ne da ke zargin sai na Rasulullah ya kasa isar da saƙon Allah ba, ya sake kaza. Ba mu da wani zargi mu a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma don da kaga da matarka a kebe, to kaga akwai matsala, ko ga ya ware yakka yana, to akwai matsaloli. Allah samu dace. Wannan idan na daraja Sayyidina Umar, yadda annabi ya tabbatar masa da katan bene a gidan aljanna. Imam Bukhari ce qala haddathana Muhammad ibn Saltin ibn Salti Abu Ja'far al-Kufi qala haddathana Ibn Mubarak an Yunus an az-Zuhri qala akhbarani Hamzatu an abihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala bayna ana na'imun sharibti an al-labana hatta anzura ila ar-rayyi yajri fi dhufri aw fi azfari thumma nawaltu Umara qalu fama awwaltahu ya Rasulullah? Qala al-ilmu, ko kuma al-ilma. Malaci haddathana Muhammad bin Salt, Muhammad dan Salt ya ba mu hadisi, Abu Ja'far al-Kufi qala haddathana Ibn Mubarak, Ibn Mubarak ya ba mu hadisi, Abdullah kenan dan Mubarak ya ce an Yunusa, daga Yunusa, shi kuma daga Zuhri qala ya ce akhbarni Hamzatu, Hamza bani hadisi, an abi, daga mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce baina ana na'imun, kwatsam ina cikin bacci, wato yana mafarki kenan, sharibtu ya'ani labana, sai aka kawo mu nono sai na sha, hatta anzuru ila rayyi yajri fi dhufri, har sai da na sha na ƙoshin na ga cewa ga ƙoshin. Arri shine ƙoshi, kun fahimta? Ashabo shi ma ƙoshi, arri shi ma ƙoshi, amma me bambancin su? Ruwa da abinci. In mutum ce ƙoshi na abinci mai ƙarfi za a ce mene? Shabi'a, ko shabi'a yashba'u, ko ba haka ba? Sai a ce shaba'an. Amma riyi kuma fa shine mutum ya ƙoshi da abin da yake liquid, abin da aka sha. Kun fahimta ko? To sai ke cewa hatta inni anni anzur, hatta anzura ila ri yajri fi dhufri aw azfari, har sai na ƙoshin yana gudana, wato ya cika ko ina har ƙarshen dai jiki, shine mene wajen kumba, na ga cewa ko ina ya cika da ƙoshi ɗin. Summa nawatu Umar, sai na miƙa wannan kuma ragowar nonon zuwa ga Sayyidina Umar. Qalu, suka ce fa ma awwaltahu ya Rasulallah, ya manzo Allah, to me ka fassara wannan mafarkin? Qala al ilma, sai ce wannan nonon abin da yake nufi shine ilimi. Na ba Sayyidina Umar ragowar nono na ilimi kenan. Jama'a kun fahimci abun? Wato wannan kuka lura, wato wani abu ne isti'ara ce ake ce ita a cikin balaga ta Larabci, isti'ara makaniya kenan. Ina fatan fahimta, shine isar aka wato mushabbahu bi aka share shi ko idan aka share mushabbahu bi aka kawo al mushabbahu ko, to sai a ce wani isti'ara mene makaniya. Amma aka barraza aka fitar da mushabbahu bihi sai a ce isti'ara tasrihiya. Wannan wani karatu ne na balaga. To abin da malai suke cewa shine a nan manzon Allah shabbaha wannan abin da ka san koshi ai ba a ganin shi kamar yadda ba a ganin yunwa ko. To amma annabi ya ce anzuri rayya, ina ganin koshin a kafa abu abin nan tashbihi ne wato, amma ya kawo ya koshi kamar wani abu ne malmus, abin da iya gani a zahirinsa. Allah sa kun fahimci wannan abun. Me yasa annabi ya kwatanta ilimi da mene, da ƙoshi na abin nan da nono? Saboda ilimi Wato nono abinci ne wanda yana kunshe da abin da yake kusan duk jiki ke buƙata. Shine akwai abinci wanda yake wato giza, sannan akwai ruwa a cikin shi. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kuma kamar da masu ke cewa daga cin abin da yake wato mai matuƙar fa'ida a jiki, shi za ka ji ko malaman gargajiya masu maganin gargajiya in za a ce maka ka sha da nono. Kuma annabi ya kwaɗaita da mu da shan nono, ya ce akwai waraka a ciki. Ba ga saniya ko ina take ga ta ci ciyawa daga shiga shi haka ba. To haka ilimin shi kuma yake mai zama ne, shi nono da shi jiki kan ya zama misali kama kan abinci kenan, da shi jiki ke ginuwa, shi kuma ilimi da shi mene wato ruhi shi kuma ke ginuwa a cikinsa. Allah samu dace. Sannan wannan hadisi kare yana nuna mana falalar Sayyidina Umar cewa yana ga cikin mutanen da Allah ya wasa'a sai ba su ilimi mai yawa, ilimi mai tarin yawa. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? A ittifaqi na al'ummar musulmi cewa babu shakka, ko in ce ijma'in al'ummar musulmi cewa Ahlus sunna kenan ke nufi cewa a cikin wannan al'umma wanda yafi kowa ilimi shine mene? Shine sayyidina wane? Ban ji ba da ƙarfi ba. Wannan ijma'in al'umma musulmi shine Abubakar Siddiq shi yafi kowa ilimi cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan sai Umar, sannan saurawa sai Aliyu da sauransa da sauran da abun nan din. Kun fahimci wannan abun ko? Wannan ijma'i al'umma musulmi ne, da inda kanta littafai na da'awa na aqida za su tabbatar maka da wannan abun, kuma haka abun yake aikace. Amma 'yan shi'a da yake su kullum da farfaganda suke rayuwa, kuma sun san yadda ilimi yake a cikin mutane da yadda mutane ke kimanta ilimi, da an ce wani mai ilimi ne, ko da bai taɓa karantar da mutane, mutane suka ba shi wani respect, suna ba shi wani daraja da kima. Ana zuwa aka zauna da za ka samu ɗan mutum nan ana magana kare na shi, aka ce ai dokta wani kenan. Me yake faruwa? Sai ga ɗan ƙara wani mene gyara mai zama ɗan bashi wani waje a abin nan. Kun tun labarin Malam Albani ya je Abuja zai wuce ga ana wani abin nan semina ne ko menene ko, sai ya ɗan shiga dai haka dai da ɗan jallabiya shi, yana zuwa shi kenan ya samu waje cin ba wanda ya tarbe shi ba. Amma da aka zo magana kan wata matsala, presenter bai nan kaza ta rikice masa, da ya tashi yayi bayani za ka ce a nan ba wajen zaman ka ba ne, dawo wajen zaman ku nan wajen. Kuma wai to wato mutane su daina wai to kuma ba a gan shi da coat da jacket ba kuma ai irin sa ya kamata a gan. To me haɗa karatu da wannan kayan don Allah, in ban da ku rena mana hankali don Allah mutane musulmi ku ringa sa kaya da an ganka za a gane kai musulmi ne. Ka bambance kanka da wanda ba musulmi ba, da an ganka a gane kai musulmi ne. Tana fatan fahimci wani abu. Me na kasa a cikin shi? Akwai na kasa na bayyana haka? Allah ya Abubakar Imam da ya je Ingila lokacin taron editoci, ya je da rawanin shi da hularsa da riga 'yan Morocco da jallabiyarsa, duk inda shi haka yake tafiya. Sun neman da Azikiwe fa sun sa kwat da ya ce wallahi da aka je gaba ɗaya turawan Ingila ba sa ta wayancan, su ake zuwa a sama.
Shi ne yake burge su.
Eh? Shi ne burge su, domin sun san kai ɗan shigege ne dama, da ka sa kwat da nake ba kanka ba ne, shigege ce kawai. Da haka shi ne kira har zuwa taɓa shi, sai ana ta gaita shi, invitation ake mai, ake kawo mai kuma ya je can ya masu bayani, ya je can masu bayani, wata yar jarida, wata yar psychology, wata yar sociology, suna da tattara shi, sun ana ta bayani da shi. Duk wancan an ƙyale shi, an ƙyale su. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. Don haka ilimi daga cikin siffa mafi daraja. To su da yake 'yan shi'a 'yan kwali ne, makarita, da haka sai suka duba yaya za su yi don su zubar da darajar sahabban manzan Allah. Suna so sai sun kayar da manzan Allah da addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da da'awoyi su ne suke son shi. Da haka sai sun zubar da wa'annan sahabban. Shine dole sai sun ɗauko wani kuma, dan ba zai a ce an rasa gaba ɗaya ba. Shine suke ɗauko sai na alisa cewa wai Aliyu ya fi kowa ilimi cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To lokaci ya ƙure, dan Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala za mu tashi akan wannan maganar ta shi me gaske wannan maganar cewa Ali ya fi dukkan sabai, ya fi su ilimi. Musamman na ji wani sufi ɗan ɗariƙa a Kano, daga an ce a Kano yake, na an ce ba Kano ne, yana ya ɗau irin wannan aƙida ta shi'anci. Ita aƙida ta shi'anci ce, Amma yana yaɗa cewa wai ai su ba sa faɗa, ba sa ƙin sabon manzon Allah, amma sun san cewa Aliyu ya fi kowa cin sabon manzon Allah. Wai kuma ko Abubakar aka ɗauko, Aliyu ya fi Abubakar. Wai kuma shi Ahlus sunna ne, wai sunan shi Muniru Goza, wai shi Ahlus sunna yake faɗin wannan magana. Dama da haka Abu Jabbar ya fara fa. Wai da yake inda ban sani ba da misali, wai an zo magana ilimi to Aliyu ya fi kowa cikin su. Na ce to wannan kaga dai ko dai jahili ne, bai karanta aqida Ahlus sunna ba, bai santa ba, ko kuma son zuciya, ko kuma barbaran yawa yake yi, tunanin shi'a ya fara tasiri akan shi tukuna. To Allah kan gobe insha Allah za mu warware wannan matsala din, za mu ji wannan. Na'am, malam Bici.
Malam, ni ma dai na ji makamanci irin wannan magana, amma kuma ni ɓangaren ɗariƙa ne can nan Gyalle su.
Na'am.
Gidan Malam Habibi can.
Gelle su, malam Az kenan.
Eh, akwai wani malami Nasar da suke ce mishi. A wurin maulidi ya ce duk duniya ba wanda ya kai Imamu Tijjani ilimi.
A'a, taɓargaza kenan. Duk duniya, eh, ai in ka zo ka kasabta abin za ka zo ka ji duk suna da irin wannan tunanin. Su ma yan ɗariƙan suna cewa ba akwai su suke cewa ma malaman suna kallon Lauhul Mahfuz. Ina fata ka fahimci wannan abin, cewa ai duk wato ɗirkaniya ce wannan magana. Za mu ji, za ka ji cewa ma akwai inda suke danganta kansu da su da yan shi'a ɗin a can wajen. Allah kai mu gobe za mu ji magana akan fayyace wannan matsala ɗin. Allah ya datar da mu. Da haka jama'a, sai mun karanta aqida Ahlus sunna. Wallahi ku tashi ku yi karatun aqida Ahlus sunna. Ga malamai Ahlus sunna sun ci kasa, amma sun yi kwance game da karantar da aqida Ahlus sunna. Idan wani yana karantawa sai a ce baya son zaman lafiya, cika rikici. To mu rikicin nan kuma shine sana'ar mu. In dai karanta da aqida mu ne shine rikicin, to wallahi ku san wannan shine sana'a mu. Ka san me sana'a bai fasa sana'a shi ko? Yau to mu ita ce wannan sana'a mu, haka kuma za mu kare. Amma ku malamai ustazai ku tashi karanta. Da haka muna nan muna ƙoƙarin ƙara littafai ne na aqida a wajen nan. Bacin littafin shari'a, yan ajin Jabir na ƙara masa littafin Ibn Khuzaima, Kitabut Tauhid na Ibn Khuzaima. Muna nan muna tunanin ƙara wasu Kitabul Iman Ibn Manda da suwaye, duk za a ci gaba karantarwa kuma da karatun aji da karatun wane ne da karatun zaure da speaker, duk za a ci gaba karantarwa. Abin da muke buƙata ku kuma ku dage ku koya ko halda dan ba a neman karatu da saukin jiki. Walla ku dage ku koya ta yadda za ku je ku fantsama abun wani waje, ko kuma radda malaman ku ba sa nan kuma ku ci gaba da yin abin da ake yi. Allah samu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.